Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Zarra kashi na 14. Zuciyarsa na raya masa abubuwa, aiko ya miƙe zumbur ya zura doguwar rigarsa ya buɗe ƙofar ya fita. Lokacin Asma ta daɗe da mutuwa a falo, daga kallo bacci ya ɗauke ta. TV a kunne ta yi ɗaiɗai cikin wata 'yar iskar sleeping gown purple iyakar cinya, fararen santala-santalan cinyoyinta da suke cike tam da tsoka sai ɗaukar ido suke yi. Rigar ta ɗage ta dawo sama, har satin fan ɗinta idon sai ya gano, tuni gabansa suka kasa aiki. Gabansa suka kasa aiki, jijiyar da ke kai saƙo cikin ƙwanyarsa ta tsaya cak, sai wani faɗuwar gaba da ya ziyarce shi. Ya duba ya ga har yanzu datar ta a buɗe take. Ya hango wayar ta kifa ta akan cikinta da alamun numfa amfani take da wayar, bacci ya ɗauke ta. Da ƙyar ya ja ƙafar sai ya isa kanta ya sake zuba mata ido. Yanayin yawun yana jin yawunsa na tsinkiya. A hankali ya tsuguna ya ɗaga hannunsa ya kai ƙirjinta. Ya ɗauki wayar ya yi zaman dirshan ya fara dubawa cikin group ɗin Domin Ki 'Yar Gata ne suke gabatar da topic sosai. Topic ɗin ya ja hankalinsa ya kuma ƙara masa damuwar da ke damunsa. Yana karantawa jikinsa na rawa. Yau ya ga manyan wadawadai babu kunya sun zage sai koya mata yadda ake sarrafa jiki suke yi. Aiko ya juyo wa kansa bala'i. Ƙarshe kashe data ya yi, ajiye waya ya zuba mata ido. Asmar sakarya ce, in dai ta yi bacci sai a sace ta ma bata sani ba. Abinka da rashin sani ya ɗaga hannunsa zai kai jikinta, ya kai sau 10 yana mayarwa saboda tsoron tijararta. Tashi yayi da sauri, dabara ta faɗo masa, ya fita ya buɗe motar sai ya ɗauko allurar bacci cikin waɗanda ya siyo ɗazun zai kai asibiti, ya haɗa ta ya jijjiga ya koma ɗakin da sanda, ko ƙofar bai rufe ba saboda kar ta ji motsi ta farka. Ya isa kanta ya sanya hannu a tsorace ya buɗe lallausar cinyar ta ya sanya sai ta allurar ya tsira mata. Da ke ba shi da zafin hannu, motsi kawai ta yi kamar za ta tashi, ta yi miƙa ta sake bajewa abinta. Miƙewa ya yi ma ƙofar ki ya dawo ya tsuguna a samanta yana ƙarewa kyakkyawar smiling face ɗinta kallo. Shauƙinsa na ƙaruwa lokacin da yake bin duk wata gaɓa ta jikinta da kallon ƙurilla. Sosai yake jin wani matsiyacin feeling da bai taɓa jin irinsa ba cikin rayuwarsa. A natse cikin hikima ya kai hannunsa ya janye rigarta. Manyan balls ɗinta suka caki idanunsa da bata sa masa bra ba, kasancewar ita dama ɗabi'ar ta ce in dai za ta yi bacci ba ta sa bra. Haskensu da sheƙinsu na sukar idanunsa. Yana jin ƙarin yanayi. Gaba ɗayansa a tsorace yake da ita, duk da ya san cewa ƙarfin allurar da ya ɗura mata ko ba ta da nauyin bacci ba za ta samu tagomashin farkawa ba, balle ya fahimci biyu ce ta haɗu. A dabarance sai ta bakinsa ya ɗora harshensa saman nipple ɗinta da suka miƙe bai da suke baƙi wuluk da su gwanin sha'awa. Ya lasa a hankali, ji yayi kamar ya lashi zuma. Ya ƙara narkewa ya kama ƙasan boobs ɗinta ya tura shi a bakinta. A bakin shi sosai yana jin zuciya da ƙarfi. Yana jin zuciya da ƙarfi. Miƙa ta ya janye tare da gyara kwanciya. Tashi ya ɗauke ta cak ya haura saman da ita, ya buɗe ɗakin ta ya aza ta a gadon. Ya kashe fitilar ɗakin ya zare mata kayanta. A hankali cikin salonsa na sawa kai nishaɗi yake sarrafa ta har ya kai ga gacinsa. Lokacin da yake ƙoƙarin shigar ta ne ta ƙanƙame shi tana shure-shure, ya sake sakar mata nauyinsa. Tuni ya fice daga natsuwarsa, yana wani lumshe ido, wani daɗi mai narkar da zuciya yana furgarsa. Wahala irin ta huda sabuwar budurwa, shi kam saboda susuciya bai ji ta ba, ita ce dai take ta shure-shure tana ture shi, shi kuma yana ƙara shigewa jikinta. Tabbas wannan dare Asim ya raya shi da wata natsuwa da bai taɓa riskar irin ta ba a duniyarsa. Ya ji nishaɗin da bai taɓa jin irinsa ba. Ya ɓata lokaci sosai yana kusantar ta cikin yanayin da take ciki na gushewar tunani, sai da ya samu natsuwa hani'an sannan ya fara dawowa hayyacinsa, ya zuba mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. Tausayinta yana zaga ruhinsa, a ransa yana jin dama a ce cikin hayyacinta ya karɓi budurcinta. Ya san da za ta yi alfahari da wannan dare kamar yadda yake jin sa a ransa. Dole ne ya rubuta wannan dare na Litinin cikin darare masu girma mahimmanci a rayuwarsa. Zare jikinsa ya soma yi daga nata, a hankali sai yanzu yake jin tips ɗinsa tana yi masa zafi, hakan ya nuna masa ya ji jiki kafin ya huda ta ya shige ta, sosai yake bin ta a hankali har ya samu ya zare jikinsa daga nata. Ya zube a gefe yana mayar da numfashi, yana shafa marasa da yake jin ta saƙayau, kusan 2 months rabansa da ya fitar da ruwansa ya zuba sa inda ya dace sai yau.
Miƙewa ya zaune yana kallon ta yadda ta yi daidai a gadon. Daga yanayin numfashinta ya san baccin wahala take. Miƙewa ya shiga bathroom ya yi wanka ya tsarkake jikinsa, ya dawo ya ɗauke ta ya sanya ta cikin ruwan ɗumi da ya zuba mata magungunan kashe zugi. Yana sanya ta a ruwan ta yi wata zabura ta cije leɓe, idanunta a lumshe amma ruwa suke fitarwa. Cikin layin fita hayyaci ta ce, "Wayyo Allah inna." Dakatawa ya daga gasa mata jikin, ya zuba a ɗan ƙaramin bakinta idanu yana murmushi. Ganin kanta ya ƙara karyewa ya ba sa damar ci gaba da gasa ta. Ya ɗauki lokaci a haka. Ya ɗauki lokaci a haka sannan ya yi mata wanka ya ɗauke ta cik ya fito da ita. Saɓe a kafaɗarsa. Ya kunna fitilar ɗakin sai da ya ji dam ƙirjinsa ya buga ganin yadda suka ɓata bedsheet ɗin da sperm da jini. Ya sauke ta da sauri ya yaye bedsheet ɗin ya shimfiɗa wani ya cire pillow case ɗin. Duk ya sa wasu ya mayar mata da rigar ta ya kwantar da ita tare da taɓa jikinta. Ya ji zafin zazzaɓin zawi. Ya jinjina kai ya duba cikin magunguna ya ɗauki allura ya mata ya ɗebe bedsheet ɗin. Ya fice ya rufe ta a ɗakin. Ɗakin sa na ɗin ya nufa ya shiga ya bathroom ya wanke inda ya ɓacin ya sanya shanya ya dawo ya kwanta na bacci yake ji na musamman. Dole sai ya kwanta ai kuwa bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Bai farka ba sai safiya dan ya fi gaban asuba. A gurguje ya wanka ya fito ya shiga ɗakin Asma, har yanzu tana kwance inda ya barta. Ya sake duba ta ya ji zazzaɓin ya yi sauƙi. Ya sake gyara mata kwanciya ya fice. Ya san da ta farka da wuri shine allurar za ta sake ta. Karfe 11 AM ɓangaren Mimi ya shiga, ya sanya kayansa ya ɗauko kayan aikinsa ya fito da nufin ficewa, ya jiyo muryar Mimi a bayansa tana cewa, "Jiya ina ka kwana ne?" Bai jiyo ba amma sai da ya ji faɗuwar gaba ya yi saurin dakiya saboda baya son ta fahimci wani abu ta kawo masa raini ya ce, "Na yi kwana asibiti ne, ina da partner da ke buƙatar kulawa." Jinjina kai ta yi, sakarya ta yarda. Ta kuma cewa, "Ni fa na gaji da wannan gidan, ya kamata a ce ka gama wancan gidan da kake yi na koma ciki. Allah ban san nake buɗe ido ina kallon wannan banzar matar taka." Sai yanzu ya juyo ya dube ta yi mata murmushi mai ɗauke da fassarori da yawa ya ce, "Okay. Kin yi fasaha da kika nemi hakan, amma waye ya faɗa miki banza ce matata?" Sake faɗaɗa murmushin sa ya ce, "Kin san kamata da kuɗina da zarrata da ajina ba zan auro banza na ajiye a gidana ba. Saboda haka Asma ba banza ba ce, ta fi ƙarfin hakan. So ina son ki ke saita harshenki wajen kalami. Kwas abin da ya shafi mutuncinki zan ji ciwon sa, ita ma haka zan ji ciwon taɓuwar nata mutuncin." Juyawa ya fice ya barta da sakakken baki, cike da mamaki irin kalaman da ya zazzaga mata duk akan waccan kucakar matar tasa da har yanzu bata isa kallo ba. Ai kuwa dole ne ta faɗa a Hajja wannan rashin mutuncin da ke ta rattaba mata. Kira ta ɗaga kafin ta yi magana Hajja ta ce, "Ke kina me kika bar wannan sakaran yaron jiya ya rinƙa yawo da waɗannan wofin yarinya yana nuna ta a dangi?" Miƙewa ta ce, "Na shiga uku Hajja, yanzu fa ƙara na kawo miki. Yau baki ji ba har zagi na akan wannan matar. Ni kam Hajja gaskiya a san abin yi kafin ya fara duka na akan ta. Kin ji fa ke kike faɗa har yawo yake yi da ita." Katse ta Hajja ce ta ce, "Ni ban san ya zan yi masa ba. Gashi nan dad baya min magana tunda ya faɗa masa na zo har gidana da ki matarsa. Jiya ma ce min idan na ƙara zuwa gidanku ba da wani dalili ba bai yafe ba. Kawai ke dai ki yi iyakar ƙoƙarin ki ki san yadda zaki ki kassara yarinyar nan. Idan da hali ma ta walle kowa ya huta." Jinjina kai Mimi ta yi, ta kashe wayar ta tabbas yau ga ranar Naja'at. Zagaye ɗakin ta rinƙa yi, tana tuna kalaman Najat. Tana jin a ranta tana jin dole kowace hanya ta bi domin nema kanta mafita. Tunda ya fita ya bar Asma take kwance, tana ta juye-juye kamar yadda ya ƙiyasta hakan ce ta faru. Ƙarfe 11:30 ta fara dawowa hayyacinta, ta buɗe idonta tare da kai dubanta ga agogo ta yunƙura da sauri tana ambaton sunan Allah. Bata iya ƙarasa faɗar abin da ke bakinta ba ta gimtse saboda wani masifaffen yanayi da tunda Inna ta kawo ta duniya bata taɓa ji ba. Da ta ji ya ziyarce ta ta ƙasanta. Zuro ƙafafunta ta yi ta miƙe a kansa tare da saurin dafa bedside ta cije leɓe tana yarfa hannu azabar na ƙara ƙaruwar mata. Ta daɗe tsugunne kafin ta ja aiki ta ja jiki ta shiga bedroom ta fara caje kayanta iyakar dubayanta ta kasa gano matsalar. Nufar bowl ɗin wankan ta yi ta shiga ciki ta zauna ta kai hannunta gabanta ta ji wani ruwa ya biyo hannun nata gami da wani zugi da ya gauraye gurin wanda bata san sanda hawaye ya zubo mata ba. Sai da zugin ya gama ratsa ta sannan ta fara waro ido tana duba gurin sosai ta ga yanda ya yi jajir.
Tsoro ya kama ta cikin kuka da ya faru ta ce, "Na shiga uku ne Asma'ul Husna. Me ya samu Popsi na?" Ta faɗi tana ƙara ware idanunta a kansa. Gaba ɗaya jikinta rawa yake saboda tsoro. Ta saki fatar da ta buɗe ta haɗe ta koma ta jingina kanta da bango tana ta rera kukanta na rashin dalili. Tana son tuno abin da ya faru da ita jiya amma ta kasa tuno ko abu ɗaya. Da hikima ta gyara jikinta, ta haɗa ruwan zafi ta gasa kanta, ta miƙe ta fito tana ware ƙafafu. Sosai ta ji daɗin jikinta. Tsayawa ta tana tunano abubuwa. Bedsheet ɗin da ta fara kallo ta tuna ai jiya ba shine a gadon ba. To waye ya sauya mata? Gabanta ya sake bugawa da ƙarfi da tuno ai ita ba ma a ɗakin ta kwanta ba, a falo ne. Zama ta yi kanta tana juyawa a fili ta ce, "To wai me ya faru da ni ne? Waye ya min wannan aikin? Kuma waye ya dawo da ni ɗaki har ya canza min bedsheet? To da ya dawo da ni me ya yi min?" Miƙewa ta yi ta koma bakin gadon ta zauna, kanta gaba ɗaya ya gama kullewa. Zuciyarta ta karye, ta ma rasa tudun dafa. Tana shirin kwanciya wayarta ta hau ruri. Ta zura hannu ta ɗauka, a kasalance ta kara a kunnenta tare da cewa kunnenta cewa yake, "Shirya, zan turo direba ya ɗauke ki, na manta yau za ku fara gabatar da practical ɗinku." Yana shirin kashe wayar ta ce, "Don Allah ka bar ni, ni kam Asim ba zan iya fita ba, ni da lafiya ka sani." Murmushin ƙasan maƙoshi ya ce, "Okay, shine kuma zaki ja min asarar maƙudan kuɗaɗe saboda baki san ciwon su ba. Dalla malama ki tashi ki shirya, na turo shi ma ya taho." Kashe wayar sai zuciyarsa tas. Ba wai damuwarsa ta zo ta yi practical ɗin ba, a'a, zuciyarsa sai ta ƙi nutsuwa da zamanta a gidan. Ita kaɗai shi yasa ya haɗa mata wannan plan ɗin. Ita kam yau bakinta ya mutu murus, babu abin da take yi sai hawaye. Da idan za a sanya kanta gabas bata san na meye ba. Sai lokacin ta tuna ashe bata ma yi sallar asuba ba. Tashi ta yi da sauri tayar da sallar, da ƙyar ta har ta idar. Aka fara buga ƙofa, ta miƙe ta ɗauki mayafinta da jakarta, don yau ko wani ban bata jin sawa, ta nufi ƙofa. Ita kanta bata ji tafiyar ta yi daidai da ta mutane ba, a azabce take yin ta. Haka nan dole ta juya ta ɗauki hijab ta zura har ƙasa ta sa glass saboda kukan da ta yi. Ta fito, direba ya ɗauke ta suka fice. Tana zuwa asibitin cikin sa'a ta tarar da Jidda. Kallo ɗaya Jidda ta yi mata ta fahimci ba lau take ba. Janta ta yi suka nufi ɓangaren su, wato lab. Ta ja mata kujera ta zauna suna facing juna, ta harare ta ce, "Sai yanzu zaki fito da rainin hankali?" Zara gilas ɗin idonta ta yi, hawaye suka tsiyawo mata da sauri. Jidda ta ce, "Subhanallahi. Me ya kuma haka? Me yake damun ki?" Kukan da take ta haɗewa ne ya ƙwace mata, ta zame daga kujerar ta zauna a ƙasa tana karkacewa. Ita kam Jidda sauka ta yi ta ce, "Kuka kuma? Asma, me na kukan?" Ɗago idanun da ta yi da suka kaɗa suka yi jajir, cikin muryar da take bayyana asalin damuwar da ta ce, "Ni ma ban san dalilin kuka na ba Hauwa'u. Kawai na tashi da wani yanayi da na kasa gane masa. Zuciyata tana raya min wani abu ya faru da ni, sai dai na kasa gane menene." Dan ta kwashe komai ta faɗa a Jidda. Sosai Jidda ta shiga damuwa, ta dafe ƙirji ta ce, "Mun shiga uku Asma'u. Har da su canza bai da shi, to ko dai aljani ne ya aure ki?" Ɗagowa ta cikin kuka ta faɗa jikin Jidda ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan Jidda, ya cuce ni ko idan har haka ne ta yaya zan fahimtar da mijina ya gane ni ba mazinaciya ba ce? Wallahi duk da cewa bani da kwana a gidana, ban taɓa samun alfarmar haɗa shimfiɗa da Asim ba. Zuciyata bata taɓa ayyana min cin amanar su ba, saboda ni na san komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Dole wata rana asiri na zai tonu, zan ji kunyar Ubangiji na ranar da zan tsaya a gabansa da wannan laifin. Dan girman Allah, don girman ka Allah ka sa mafarki nake yi Jidda, ina ma na farka na ga ba gaskiya ne ba." To masha Allah, bari mu dakata anan, sai ku tare mu cikin shiri na gaba domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku yi haƙuri, insha Allah za mu rinƙa kawo muku littattafai akan lokaci sakamakon ni kaɗai nake karatun yanzu. Amma insha Allah za ku ji mu cikin sababbin littattafai. Mun gode.